Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya ta yi fice wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso ta samu ci gaba. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suka fito suke ta bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya zamto abu ɗaya, domin kuwa kowanne ɗaya daga cikin shugaban ƙasa burinsa shine ƙasashen da suke tare su samu ci gaba gaba ɗaya. Wanda idan ba za ku manta ba, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wannan haɗin kan da suka yi ya haifar musu ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, domin a yanzu haka ƙasashen nasu suna samun ci gaba wanda ya kamata a ce kowace ƙasa ta zamto abin alfahari kuma da kwaikwayon ƙasar, domin kasancewa a yanzu haka wannan haɗin kan da suka yi ya kawo musu ci gaba wanda ba za mu iya misalta shi ba, domin kowane ɗan ƙasa daga ciki yana farin ciki da haka. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Shirin da za mu soma da maimaita muku cewa ranar jiya ne Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙaddamar da wani gagarumin aikin gudanar da ɗimbin aikin inganta sha'anin rayuwa da kuma tafiyar da harkokin ilimi a Jami'ar Abdu Mummuni ta nan birnin Yamai. Su dai waɗannan ayyuka sun hada da gina mayya-mayyan ɗakunan ɗaukar karatu, wato amphitheater a turance, da gina gidajen kwanan ɗaliban, da gina gidan abinci, da sayan motocin zirga-zirgar ɗaliban, da dai sauran ayyuka masu ɗimbin yawa. A jimilce dai gwamnatin ta tabbatar da cewa maƙudan kuɗaɗe ne za ta zuba domin gudanar da waɗannan ayyuka, ba don komai ba don inganta sha'anin rayuwa da kuma sha'anin ilimi a jami'ar ta birnin Yamai. Ga maimacin ƙarin bayanin da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan ya ƙaddamar da soma waɗannan ayyukan.
Shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ba da hanyar cewa da gaggawa wannan aikace-aikace da ya kamata a yi, ɗalibai a sa su cikin hanyar da za su yi karatu darasi ba da wahala ba. Suna wahala ƙwarai shekara da shekaru ana gani. Shi ne yasa yau ya ce a tattara kuɗaɗen da ya cancanta a yi, a gina musu inda za su ɗauki karatu, a gina musu inda za su kwana, a gina musu inda za su yi kalaci. Amma akwai masallaci na gani, amma ya cancanta a ƙara girman shi masallacin wannan.
To sai dai a wani ɓangare kuma, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, ana baka kana roƙo, domin ko haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗaliban ƙasar nan USN a ranar ta yau ta fitar da wata sanarwa inda na ɗaya ta jaddada goyon bayan ta ga hukumomin ƙasar nan dangane da duk waɗansu ayyukan da suke yi na alheri domin jin daɗin rayuwar al'umma. Sannan kuma ta yaba da haɗin gwiwar da ƙasashen nan guda uku na yankin Sahel suka yi suka kafa ƙungiyar IOS. Kana daga bisani kuma ƙungiyar ta USN ta sake jaddada yin kira ga hukumomin ƙasar nan su ƙara wani sabon yunkuri domin inganta sha'anin rayuwa a abin da ya shafi ɗalibai na ƙasar nan baki ɗaya. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta USN ya yi wa manema labarai wajen wannan sanarwa da suka fita a ranar yau ɗin nan a cibiyarsu da ke nan birnin Yamai.
Muna nuna murnarmu da cika shekara guda da aka yi zamar da wannan ƙungiya wadda ke kare haƙƙin Niger, Mali da Burkina Faso. Amma kuma muna kiransu wannan shugabannin su gaggauta zamantakewayen ƙasashensu, domin ƙasa ba ta ci gaba in hal ba ta da incin kanta bisa kan abubuwa da dama. Incin kanta bisa kan tsaron ƙasanta, incin kanta bisa kan kuɗinta da take kashewa, da bisa kan abubuwa da dama wanda nasaru ke kawo musu. Kenan ya kamata su ƙasashen nan su taru, su haɗa kansu, su haɗa ƙarfin gwiwa domin su ida da wannan abubuwa wanda muka gaya muku. Politikin ƙasashen wannan uku su ne ya kamata su tsara abinsu, sekiritansu su ne ya kamata su tsara abinsu, da har da kuɗinsu wanda za su amfani da su, bai kamata a ce da wani wuri ne za a hito musu da su. Kenan muna murna da shekarar su guda, amma muna ja hankalinsu domin su mai da hankali bisa kan yin abubuwan ga tsakaninsu, ba su yi jira ga wani ba ya kama su shi ba. Muna kuma nuna goyon bayanmu ga fefalkin IS da shugabannin IS su ci gaba da yin abin da zai gaban IS. A nan abin da shahi Niger, muna murna da zamantakewaye da CNSP ta kawo, hatta da ragowa man fetur a wajen station, hatta da ragowa kuɗin siminti, hatta da ragowan kuɗin likita. Amma kuma muna jan hankalinsu na su diba wajen cimaka, balle yanzu azumi ya kusa. Kenan a diba wajen cimakan nan, azumi ya kusa, kwamarsan da dama sun yi dama, sun yi amfani da wannan daman na kusan azumi su ƙara kuɗin cimaka. Muna jan kuma hankalin CNSP domin su muna su kawo abin da ake ce ma justice social. A baya abin da muke ce ma justice social, mun gani mutane da dama suna yin abubuwa wanda suka ga dama. Wannan yana kawo bambanci tsakanin 'yan ƙasa. Muna ji hankalin CNSP su gane cewa da wannan shine ke kawo cikas a cikin ƙasa, shine zai ja ƙasa baya. Kenan su su gane cewa da wannan abun ya kamata su hana shi. Duk wanda ya yi laihi a kama shi domin laihin shi. Abin da shahi nan wajenmu kuma, muna jan hankalin ministarori wanda suke kula da harkokin examen, ministar na education da ministar na enseignement social, bisa kan organisation kin examen kin BTS d'État, bisa kan na BEPC, bisa kan na BAC, na cewa su gane cewa da bana mu ba za mu yarda da examen a yi a ce akwai wagga erreur ko akwai wagga erreur. Kenan su mai da hankalinsu su yi shi, domin an yi shekara ɗaya, an yi biyu, ba mu ce komai ba bisa kan shi. Mun ji hankalinsu na cewa su mai da hankalinsu, bana ba za mu yarda da a yi examen a ce akwai erreur cikin shi ba, tunda erreur kin nan ba mu ba ne ke organize examen ba, balle a ce laihinmu ne. Kenan kowa ya ɗauki nashi laihi, kuma kowa ya ɗauki sakamakon laihin shi. Bancin shi, abin da shahi allowance kinmu wanda ake ce ma aide sociale, muna jan hankalin gwamnati da biyan su cikin jihohi na Maradi, Zinder, Tawa, Diffa, Agadez. A yi ƙoƙari abokanmu a biya su, saboda déjà nan Niamey an biya, kenan su ma a maida su cikin nasu haƙƙi, a sa su cikin haƙƙinsu. Bancin shi kuma, abin da shahi examen na BTS, mun ga akwai tsada ƙwarai wajen Aje dossier, ɗalibi wanda ke so ya yi BTS sai ya ba da jika wajen 40. Muka ce wannan ya kamata, ya yi yawa ga ɗalibi, ya kamata a rage wannan kuɗin allowance kin na ya yi yawa. Muna kira ga gwamnati na adiba wannan abun a rage shi. Kuma muna neman haƙƙinmu na cewa harakar karatu a shirya su, a tsara su domin duk cikin AES a ce iri ɗaya ne muke yi. Wanda ya tashi daga Niger zai taya Mali, zai taya Burkina, ko zai taya ko can wurin su, wanda zai zo nan ga shi kasance a ce iri abu ɗaya ne ake muna.
Daga nasu ɓangare.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda ƙasashen a yanzu haka suke samun ci gaban da a yanzu haka ya zamto sai dai wasu ƙasashen su zama abin kwatance ga su. Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin cewa mulkin yake kasancewa a halin yanzu. Duba da irin yadda duk wanda ya san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wacce take kawo ci gaba a dangane da yanayin ƙasashenta, kowa zai bayyana hakan. Haka zalika kuma duk wani ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso a yanzu haka yana tutiya da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Nijar yana tutiya da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Haka dai ƙasashen suke ta tafiya kuma suke gudanar da mulkin nasu, wanda ya zamto sai dai mu ce Allah ya ƙaro ci gaba ya kawo haɗin kai. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka suna ganin cewa ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya kamata su kawo kai a haɗe domin ci gaban ƙasashen, a dangane da yadda kasancewa ƙasar Najeriya a yanzu haka ta ware kanta da waɗannan ƙasashe a sakamakon wannan ƙungiya ta AES da suka kafa suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka, kuma kowa yana ta bayyana saƙonninsa masu daɗi da marasa daɗi a kan lamarin mulkin. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.